Idan ka raina inda kake, babi na uku. Kamar an ce ta ɗago da kanta, sai idanuwanta suka sarƙe da wani mutum a zaune a bayan wata wulleliyar mota baƙa, sai dai gilashin motar ana ganin na ciki, kamar yadda yake ganin na waje. Abin da ya bata mamaki, sai ta ga tamkar galla mata harara yake, kwarjininsa ya saka mata faɗuwar gaba, hakan ya sa ta sadda kanta amma mai sai zuciyarta ta dame ta da son sanin shin hararar nata ne yake da gaske ko kuwa. Kuma ɗago da kanta ta yi ta ɗan sato kallonsa, amma mai tabbas harara ne yake galla mata, irin mai cike da haushin nan. Cike da mamaki ta bi motar da yake ciki da kallo, daidai lokacin da danja ta saki motocin suka fice, tamkar iska ke tafe da su. Bata san tana sauke ajiyar zuciya ba, har sai da na kusa da ita ya ce, "Malama sannu kin matse ko?" Kawar da kanta ta yi domin wani irin warin baki ne ya daki hancinta, daidai motar ta tsaya wajen jami'a. Da sauri ta sauka ta biya kuɗin ta yi gaggawar sayen fiyo wota, ta cire ta kwarara wa fuskarta ta shiga sauke ajiyar zuciya, tamkar ta yi tsere. A wannan rana sai ta rantse ba ta ga amfanin zuwanta makaranta ba, domin da ta shiga aji ba ta samu gaba gaba ba sai can baya, don an jima da fara lecture. Inda ta samu kuwa daman wajen zaman 'yan ɓata aji ne, banda labarai ba abin da suke yi. Suna fitowa ta zauna tana duba littafin. Wata sassanyar murya ce ta yi mata sallama cewar, "Assalamu alaikum ya ke ma'abociyar kyau." Bata ɗago da kanta ba amma bata ci gaba da karanta takardar ba. Ta yi tsam ta shiga tunani, wannan mutum wane ne? Duk inda na yi yana biye da ni. Shi ba wani mai shekaru ba, ko daga kallon fuskarsa, amma duk inda ya ganni ya kama ƙure min kallo, sannan ƙoƙarinsa mu kasance iya mu, ya samu damar yi min magana. Duk wannan maganganun cikin zuciyarta take yi. Yin shiru ya saka ta ɗan ɗago da kanta tamkar mai tsoron ya kama ta. Murmushi ya sakar mata yana mai yi mata irin kallon ƙurillan nan. Haɗa fuskarta ta yi ta sadda kanta ƙasa. Ganin haka ya ga a yau fa wannan ita ce damarsa, wacce idan ya yi wasa da ita maybe ba wata. Muryarsa ya ƙara sassautawa tamkar munafuki ya ce, "Na tabbata za ki ce wa zuciyarki, wannan mai nacin haka fa. Ki yi haƙuri ko na haƙura zuciyata sai ta shiga faɗa tana tsalle, tana faɗin don me ai ita ma mai 'yanci ce, don haka ke ta zaɓa." Wani irin gyangyarangyam take jin zancensa, ba wai don ta saba ji ba, a'a sai dai wannan da salon 'yan gayu a ciki. Ɗago da kanta ta yi a karo na biyu yana da kalar natsuwa, yana da matsakaicin tsayi sannan ƙaƙƙaura ne, ba shi da rama ko kaɗan. Irin mazan nan ne masu ƙiba har da ɗan tumbinsa na fura. Katse mata tunani ya yi da faɗin, "Sunana Abdulrahman, ni ba kowa ba ne sai mai nema tun ƙarfinsa. Ina da shago a Rijiyar Lemo ina sayar da kayan 'yan mata da na kwalliya. Daidai gwargwado ina da rufin asiri, sannan ina karatu a wannan jami'a inda nake karantar kasuwanci, domin wannan rayuwa komai sai da ilimi. Na taɓa aure matata ta rasu tun kafin ta tare. Hajiya Rauda na jima ina bibiyar ki, a gaskiya natsuwarki ta fi kwaɗaita min son ƙulla alaƙa ta alkhairi da ke. Na sani ke ɗin kalar manya ce, amma na zo da ƙoƙon barata, zan hau takara idan rabona ce, kin ga ai sai hamdala." Ya ƙarashe yana mai sakin ɗan murmushi. Tausayin kanta ne ya dirar mata, lokacin da ya kawo aya ta tuna maganar mahaifinta, inda yake cewa, "Rauda na, kin ga rayuwa, ki yi fatan samun miji na gari, kar ki yarda rayuwar wani ta ruɗe ki, ko ki saka wa kanki dogon mafarki, wanda ba zai fisshe ki ba. Ita duniya komai Allah ne mai yi, kina iya nacewa mai kuɗi ki zo ki aure shi ya talauce, don haka ki bar wa Allah zaɓi. Duk wanda ya fito miki, idan mai mutunci ne ki amince a yi miki aurenki, domin ni dai a yanzu babban burina shi ne na aurar da ku, kafin ƙasa ta rufe idanuwana." Babbar damuwarta mahaifiyarta, domin ita fa a wai take ji wai za ta so ɗa namiji, wani irin so kuma, kawai sai ta kalli garjejen ƙato ta ce masa tana son sa, ita wani abu ne zai kai ta ga aikata haka? Ba ta tunanin kyau, isa ko arziki za su yi tasirin karkata mata tunani haka, amma an ce idan aka zauna da mutum an fi shaƙuwa da shi. Ta sani ba ta taɓa kawo ko da mai keke ne gidansu ba, hakan ya saka mamansu ke koran dukkan manema aurenta tun tasowarta shekara 12 har zuwa yanzu da take cikin ta 21. Wannan bawan Allah har da mashin ɗinsa, wanda take ganinsa yawancin lokuta a sama. Tabbas, za ta saurare shi, ko da kuwa a kansa ma ba ta ji soyayyar ba.
Idan Allah ya sa shi ne mijinta shi kenan ta yi aurenta Abbanta ya samu kwanciyar hankali. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri ka ba ni lokaci, zan je na yi shawara." Murmushi ya saki ya ce, "Ki taimaka wajen shawarar nan, ki yi ta da mai ƙaunata." Ɗan murmushi ta saki domin ya ba ta dariya, wai da mai ƙaunarsa. Ta sadda kanta ƙasa ta miƙe ta tattara kayanta, inda ya bi ta yana magiyar ta zo ya kai ta gida, amma far ta ƙi. Ƙarshe ma sai ta tari adaidaita ta miƙa masa duka canjinta ya ɗauke ta suka ɗauki hanyar gida. Mita na tsayawa ya buɗe ya sauko ya shiga taku cikin hanzari, ya shiga fat ɗinsa, ba tare da ya waiwayi kowa ba. Yana shiga ya rufe ɗakinsa ya ɗauko remote ya danna AC ya ƙara masa gudu. Ɗakin ya gauraye da ƙamshi da kuma sanyi. Boturan maroon ɗin jallabiyarsa ya ɓalle daga gaba, ya kwance ɗan naɗin da ya yi wa kansa. Tamkar Balarabe ya faɗa gadonsa da baya yana faɗin, "Bismillahirrahmanirrahim." Daga bakin ƙofa ake buga masa ƙofarsa. Ya ɓata rai ya ɗago hannunsa na hagu yana dubawa, ya ga ƙarfe 12 ne ya yi. A hankali ya furta, "Ai ba zuwa ƙasar ba, Auta ta damu mutum. Ya ma aka yi ta sauko da wuri haka?" Domin kaf gidan nan ba wanda ya isa ya ratso ƙofofin nan ya zo har ɓangarensa sai ita, don kuwa ba ka ga fuska ba ma balle har ka raɓe shi, wai don ma ya zurfafa a addini, domin har suna suka yi masa da Ustaz. Miƙewa ya mayar da boturansa ya buɗe ƙofar, sannan ya saka hannunsa ya kare don ma kar ta shige masa ɗaki, don kuwa ransa a ɓace yake. Fuskarsa ta ƙarewa kallo, ganin ransa a ɓace ya saka ta daina faɗa masa abin da ta yi niyya. Ta ce, "Big bro, me ya faru?" Idanuwansa da suka canza kala ya lumshe a hankali ya ce, "Ina son komawa Saudiyya." Ido ta zaro a ranta ta furta, "Komawa fa tab, ai ka zo kenan don ko na ji Abba na faɗin Saudiyyar nan ta isa haka, koma ka zauna a ƙasarka." Murmushi ta yi ta ce, "Haba yayan Hafsa, mai yayi zafi har da zai ƙone? Mu muna son ka zauna da mu please yayana." Ajiyar zuciya ya sauke ya rufe ɗakin ba tare da ya bata gamsasshiyar amsa ba. Cike da sanyin jiki ta koma. Ita fa abin da ta yi niyya sai ta yi, domin so take ta yi masa birthday na surprise. Ta gayyato ƙawayenta har da ƙawarta Amina, da ke mugun son ko da magana ne yayanta ya yi mata. Yana rufe ɗakin ya ja wani uban tsaki. A fili ya furta, "Ba zan iya zaman garin nan ba, kana tafe ne ranka na ɓaci. A cikin tafiyar hanya ma sai ka danne zuciyarka kar ta buga da abin haushi. Ina da ka zauna zaman dindindin. Yanzu in ba rainin hankali ba, mace ce fa ta shige can cikin maza sun saka ta a tsakiya, haka tana shaƙar shedarsu suna shaƙar nata, ko da muharramanta ne shi sam bai ga dacewar hakan ba. Haka ya yi ta faɗa shi kaɗai, har lokacin sallah ya miƙe ya shige bayin ɗakin nasa. Bayan kwana 2, zuru Aisha ke zaune a tsakar gidansu tana kallon waje guda, yanayinta ya nuna tana cikin tsantsar damuwa. Mamanta ne ke zaune a bakin murhu, tana faman kaɗa miyarta ta kuka da ta sha kayan haɗi ba laifi. Ɗayan gefen kuwa Rauda ce zaune ta duƙar da kanta kan littafin addini tana tilawa. "Mama," cewar Aisha cikin sanyin murya. Ɗago da kanta ta yi ta amsa tana kallon 'yar tata. Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mama, ƙawar Amina ce ta gayyaci Amina gidansu, ita kuwa ta gayyace ni ana wani sabga a gidan. Mama, kayan da kika kawo mana gaba ɗaya na saka su sun gan ni da su, sannan gidan gida ne na manyan baƙi. Ga yanda Amina ke rawar kai tana murnar za ta je gidan, shi ne abin ke damuna. Kuma abin nan ya kama gobe da safe, ban san ya zan yi ba." Shiru Nana Maryam ta yi ta afka tunanin ya za ta yi ta taimaki 'yarta, ba tare da ta tambayi wacce irin sabga ba ce, sannan ba ruwanta da sanin ina ne. Abin da 'yarta ta faɗa cewar suturar da ta kawo musu du ta saka, tana jin kunyar a kuma ganinta da ita bai dame ta ba, a matsayinta na mai neman cin yau. Sai ta fahimci hakan a matsayin kankaro wa kai girma. Sannan abu guda ta sani, idan dai ta yi wa Aisha sai ta yi wa Rauda, domin duk inda za ta je dole sai Rauda ta raka ta. Wannan kam ta kasa hana wannan dokar ta Malam Dunacinta. Cikin natsuwa ta ce, "Kar ki damu." Shi ne kawai abin da Nana Maryam ta faɗa wa Aisha, wanda ya saka ta washe ta miƙe ta shiga shirya wa wannan tafiya ta gobe ta hanyar ƙyalƙyale-ƙyalƙyalen ƙafafuwanta da shafa masu mai don kar su ƙara taushi, su ɗauki kalar wanka. Can cikin baccinsu take jin ɗan muryar mahaifiyarsu kaɗan-kaɗan tana faɗin, "To me na yi maka yanzu kuma?"
A hankali muryar mahaifinsu ke faɗin, "Duk abin da kike shuka min a gaban idanuwan 'ya'yana ina kawar da kai ne, don a yanzu sun girma sun kawo mizanin riƙe duk abin da muke aikatawa. Idan har na biye miki za mu dawo ne muna raba musu abin kunya. Ki sani duk talaucina munina kamar yadda kike faɗi ina da galihu. Ni ma mutum ne. Ba tsananin soyayyarki ba ne ya saka na kasa ɗaukar mataki a kanki, sai don idanuwan 'ya'yana kawai, domin ina jin kunyar ɗaya a cikinsu ta buɗe ido ta ga na aikata abin da zai ba ta kunya. Shi ya sa nake fama da ƙarfina nake neman abincin baki da iyalina don gobe kar a zage su. Ko yau na mutu ba ni da bashin kowa a kaina, sannan ba wanda zai jefe ni da kalmar na taɓa cutarsa. Na riƙe talaucina. Yanzu tun muna mu biyu ki sanar min inda kika samo maƙudan kuɗin da kika yi wa yaran nan wannan siyayyar, domin dai ni a sanina danginki har yanzu ba su gama sake maki ba, balle su ba ki. Ke kuwa sana'ar me kike? Ban da ƙawaye da kika tara waɗanda suka fi ƙarfin mu'amalarku. Ki sanar min, idan kuwa ba haka ba kin ji na rantse ba za su yi amfani da suturar nan ba, ko da kuwa su ne za su ɗaura auren, domin ta ce Baba wajen aure za su tafi." Duk irin taurin kan mahaifiyar su Rauda idan mijinta ya juye mata tana shakkarsa, domin kuwa mutum ne mai haƙuri bai iya fushi ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Anty Salma ce ta kawo musu tun tafiyarta Dubai da mijinta. Da ta bani sai na ce ta ajiye min domin idan na kawo musu tun a lokacin za su iya sakawa ne su je makaranta. Ga kayan kuwa masu kyau ne. Shi ne yanzu da suka faɗa min maganar tafiya wajen auren nan na je na karɓo." A yayin da ta yi maganar sosai ya shagaltar da Baba, har ya tuno masa zamanin da in magana ne ba za ka ji muryarta a ɗage ba. Shi ya sani yau da gobe da zigar mutane ne ya sa tun ba ta damu ba, tun ba ta kulawa har ta dawo ta fara kulawa. Cike da mutuwar jiki ya daina faɗan. Ya jima yana kallon ta sannan cikin sanyin murya ya ce, "Shin mai ya sauya miki ɗabi'unki kyawawa waɗanda suka saka na yi miki laƙabi da Mar'atus Salaha? Mugayen ƙawaye ne suka yi tasiri a kanki ko ke kanki ce kika raina inda kike? Ummu Rauda, Allah ya ganar da ke." Yana gama faɗa ya fito ya bar mata ɗakin da wannan tsohon daren. Jinginar da bayanta ta yi a jikin bangon ɗakin. A hankali ta silale ƙasa tana sharar hawaye. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Laifinka ne. Komai na zama laifinka ne. Ai ba mai son wahala. Sai da aka yi maka tayin sana'a ka zo don girman kai ka nuna a'a kai ba za ka yi ba. Ba ruwanka da irin damuwar da muke ciki. Kai dai kanka kawai ka sani. Kai a tunaninka a haka za ka aurar da 'ya'ya 'yan mata har biyu? Ai dole na ƙara bai wa dangina haƙuri kan irin kuskuren da na tafka a baya. Domin a yanzu da na kuma samun garɗin jar miya, ba zan dawo na rungume ka mu ƙare da ƙarnin rana ba. A hankali Rauda ta shafa addu'a ta koma ta kwanta. Ita kam don ba ta da yanda za ta yi ne, domin sam tafiyar nan ba ta yi mata ba. Cike da addu'ar daidaituwar tsakanin iyayenta ta yi barci. Tun ƙarfe 9 wayar Aisha take ringin. Da sauri ta fito ta ɗaga, Amina ce take shaida mata ta fa yi sauri ta shirya. Cikin gaggawa take ƙara ƙyalƙyale fuskarta tana duban Rauda, wacce ke shiri cikin natsuwa. A ɗan hasale ta ce, "Yanzu Lalana don za ki raka ni ne kike komai?"